Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan wani bidiyo ne da ya kamata mutane su ƙara kallo sosai, su nutsu, su kalle shi sosai, sannan kuma su ga abin da ke ɗauke da shi. Wato wannan bidiyon yana nuna yanayin rashin lafiyar Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, da kuma yadda wannan guba take cin jikinsa kuma take mayar da shi wani abin ƙyama a cikin al'umma, a cikin 'yan uwansa shugabannin ƙasashen duniya. Za ku ga wani yanayi kamar na gudawa-gudawa ta jini-jini ko wani abu mai kama da haka ya fito daga jikinsa, wanda yake nuna lallai akwai gubar da ta kai muddar da har ta fara lalata masa system ɗinsa na narka abinci, abin da ake ce da shi digestive system. Sannan at the same time kuma za ku riƙa kallo duk wanda ya zo kusa da shi yana toshe hanci, wanda take haifar da kamar odour daga cikin uwar hanjinsa, wanda kamar mutum in zai yi gyatsa ko zai yi numfashi, to sai ya riƙa fitowa da wani kalar ɗoyi da wani irin wari wanda da wahala wanda yake kusa da kai ya iya jure wannan warin. Duka wannan akwai gubar da take iya haifar da irin waɗannan, kuma ta fara cin ƙarfin shi ƙwarai da gaske, duk da yana ta ƙoƙarinsa yadda zai yi ya shawo kanta. Hatta tafiyarsa ƙasar Scotland ɗin nan, zai je ya kusan kwana 7 ko 8, shi ma a can duk rahotanni sun nuna ya tafi ne domin ya je ya ƙara ganawa da wasu ƙwararru akan matsalar yadda za a shawo kan wannan, wato wannan gubar da take cikin jikinsa. Bayan ya gama aiwatar da abubuwa, to silently kuma akwai abubuwan da yake so ya yi da ya shafi wannan ciwo, amma dai bana jin zai iya samun nasara na wato ƙwatar kansa daga wannan mummunar guba, saboda waƴanda suka bashi ita ko waƴanda suka sa masa ita, za ku ga cewa mutane ne waƴanda sun rigaya sun yi nisa, kuma za a iya cewa sun riga sun yi coming up da duk wani irin abu da za ka zo da shi domin karya yanayin gubar da suke cikin jikinka. Kuma abu ne mai sauƙi su ƙara reinforcing ɗinta, saboda bai san ta aka ta shiga ba, bai san kuma yaushe ne ta shiga ba, kuma har yanzu bai gano da waye ya saka mai ita ba actually. Duk irin tsaronsa da bincikensa bai iya fahimtar haka ba, wanda duk irin abin da yake so ya yi ɗin, to sai ya san ma wace irin guba ce kuma ya aka aka sa mai ita, wataƙila shi ne zai iya kare kanshi daga kamuwa da ita ko kuma ƙara samun ta a jikinsa. Wannan alamu ne da suke nuna Trump kam gaskiya sai abin da Allah ya yi kawai. Idan kun duba interview ɗin da ya yi, wanda suka yi da shugaban ƙasar, ko in ce Prime Minister na Ingila, za ku ga yadda aka nuna hannunsa inda wato jijiyoyinsa suka fara canza kala, wani wuri suka fara canzawa, abin da yake nuna yanayinsa ya fara canzawa, inda aka nuna maƙogwaronsa ya fara kumbura, a kuma hancinsa shi ma ya fara canza kala. Duka waƴannan bayan fa ya samu make-up, an yi masa wato kwalliya, an yi ƙoƙari an rarrafe wurin saboda kada jama'ar duniya su ga halin da shi yake ciki. Kuma duk wannan zuwa da ya yi taron su na wato G7, tattaunawa da yi taron su na NATO, maganganun da yake yi na cewa ba zai ƙara tattaunawa da Trump ba, ba zai kaza ba, duk yana yi ne kamar neman afuwa gare su na su yi ƙoƙari su yi masa abin da ya kamata su yi masa domin ya samu lafiya. Babban laifinsa shine ya ƙi yarda da wannan yaƙin 100%, ya ƙi musu yadda suke so 100%. Shi yasa suke ƙoƙarin saka shi a cikin wannan halin, su kawar da shi, su kuma kawo wanda zai musu yadda suke so ba tare da musu ba. Da abin da aka kawo yana musu, sai an murza an murza sannan ya ɗan yarda da wani abun a yi gaba. Amma dai suna ganin abin da ke gabansu da kuma ƙarfinsu da ke ƙarewa da buƙatunsu da ke tahowa da kuma time ɗinsu da ke ɓata musu, gaskiya ya kamata ce sun kawar da shi, sun kawo wanda zai musu wannan aikin da ya kamata, saboda tafiya tana da tsayi, akwai yiwuwar ɓallewar yaƙi. Idan za a yi yaƙin ba Amurka, ina su kai labari? Dole ne su kawar da shi, su tabbatar da cewa kuma sun kawo wanda zai tsaya musu, su tsaya, wato ya tsaya zama musu kamar bango za su jingina da shi domin su yaƙi ƙasar Iran, su yaƙi Rasha, su yaƙi China Tare da su baki ɗaya. Ku ga dai irin yaƙin da aka faro na wato Cambodia da Thailand, kun ga har ya tsaye da yaƙin dai, wanda sun ɗauka yaƙin zai yi faɗi ya kai ga wurin cimma yarjejeniyarsu da abin da suke son su cimma na tsayar da China, saboda ya zama an dakatar da yanayin tattalin arzikinta, kuma ya zama wannan ya taɓa Iran, ya taɓa Rasha, ta yadda zai zama cewa kuɗaɗen da ake jujjuyawa na shiga da sauran al'amura sun dakata, ya zama ɗaukan nauyi da Iran take yi na Yamanai, na Falastinawa, na mukawamin na ko'ina ta kasa saboda yanayin wato karanci na kuɗi. To sai ya zama cewa sun samu damar murƙushe ƙasashen ba tare da sun sha wahala ba, saboda babu ƙarfi na kuɗi a tare da su. To shi ma yaƙin kun gani an faro shi kamar za a yi, to shi ma dai gashi yaƙin an yi ceasefire, a tsaye da wuta, kuma abu ya tsaya. To wannan mutumin ba zai musu yadda suke so ba, dole su ci gaba da matsa wannan remote nasu ko kuma su ci gaba da bashi gubar tabbatar da cewa ya mutu. Amma dai ku duba ku gani, ya ce mutum shugaban ƙasa irin na Amurka ya zama kamar mujiya, duk inda ya shiga wuri, wato duk wanda ya gaisa da shi matsawa yake yi saboda ɗoyin da yake samu daga gare shi da wani irin wari. Mutum ya kai muddar da yana cikin wato yanayi na wasanni da wasu abubuwa, amma za a ganin kamar kashi yana fitowa ta bayansa. Kun ga kamar ma yana fitowa ba tare da saninsa ba kenan. Al'amarin ba ƙarami ba ne ba gaskiya. Al'amarin ba ƙarami ba ne ba gaskiyar magana.